Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take yin linƙaya domin kawo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa wato ƙasar Mali, a inda ƙasar Mali ke fuskantar wato hare-hare daga 'yan tada ƙayar baya da 'yan ta'adda daga wato ƙungiyoyi kamar nasu Abizinawa. Tun bayan dai da wato gwamnatin Mali ta amince da janyewar sojojin Faransa da kuma sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya. Wato ƙasar Mali dai take samun hare-hare daga ƙungiyoyi irin na Abizinawa. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wato rayuwa a biranen Mali da 'yan bindiga suka yi wa ƙawanya. Wannan rahoton dai zai kawo maka yadda mutanen wannan yankin suke rayuwa da 'yan bindiga. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Rayuwa a biranen Mali da 'yan bindiga suka yi wa ƙawanya. Mutanen da ke zaune a biranen Mali waɗanda 'yan tada ƙayar baya masu alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida suka yi wa ƙofar rago sun faɗa wa BBC cewa suna fuskantar ƙarancin abinci da man fetur da magunguna, yayin da farashi cikin sauri yake tashi. Ƙawanyar da aka yi wa biranen ta zo ne daidai lokacin da faɗa ya rincaɓe tsakanin dakarun sojin Mali waɗanda ke samun goyon baya daga sojojin hayar Rasha na kamfanin Wagner da ƙungiyoyin mayaƙa masu iƙirarin jihadi da kuma Abizinawa 'yan aware. Kusan wata 2 kenan wato ƙungiyar JNIM gaba ɗaya suke ƙoƙarin datse birnin tarihi na Timbuktu a arewaci, inda suka hana kayan masarufi shiga. Gwamman motocin ɗaukan kaya maƙare da abinci da sauran kayan masarufi ne suka saba shiga birnin a kullum, amma yanzu bayan ƙawanyar da mayaƙan suka yi babu abin da ke zuwa, a cewar Umar Sidi Muhammad wanda ke zaune a birnin kuma yana aiki a matsayin ɗan jarida. Wato farashin kayan abinci da ke zuwa daga maƙwabtan ƙasashe ya ninka, in ji Umar Muhammad. Ya ƙara da cewa lamarin ya shafi kayan amfanin yau da kullum kamar sukari da fulawa da man girki da kuma madarar jarirai. Akwai ma ƙarancin man fetur, sannan farashinsa ya tashi da kashi 80 cikin 100. Wato mutane sun tsorata kuma sun fara jin mugun tsoro, har ma sun shiga tsananin firgici bayan abubuwan da suka faru a baya-bayan nan. Ya ƙara da cewa saboda hatsarin da ke ciki, dubban mutane sai dai su tsere. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙiyasin cewa mutum 33,000 ne suka tsere Timbuktu, wanda Abizinawa 'yan tawaye suka mamaye bayan wani yamutsi da 'yan aware suka yi a shekarar 2012. Cikin sauri na ƙungiyoyin mayaƙa masu alaƙa da Alƙa'ida sun fatattake su, inda suka shimfiɗa tsauraran dokokin shari'ar Musulunci a kan birnin, wanda ake tilastawa mata su sa hijabin da zai rufe dukkan fuska, tare da haramta kaɗe-kaɗe da yanke gaɓoɓin jiki masu aikata laifi. Akwai ma'auratan da aka jefe har suka mutu saboda aikata zina. Don haka mutane suna tsoron komawa irin wannan rayuwa matuƙar mayaƙan JNIM suka yi nasarar ƙwace birnin. Bayan kwashe shekara a ƙarƙashin mulkin masu iƙirarin jihadi, dakarun gwamnatin Mali da goyon bayan sojojin Faransa sun sake ƙwato birnin. Sai dai waɗannan dakaru na Faransa sun bar ƙasar tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar 2021, kuma ita ma rundunar kwantar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya tana janyewa. Gao, birni mafi girma a arewacin Mali da ke da nisan kilomita 320 gabas da Timbuktu, shi ma mayaƙan JNIM na yi masa ƙawanya. Ƙungiyar 'yan tada ƙayar bayan wato ta kankame iko a makon da ya wuce, inda wani mazaunin birnin da ya so a sakaye sunansa ya shaidawa BBC Hausa cewa rashin man fetur Yana durƙusar da harkar samar da lantarki a Gao. Gidaje a yanzu na samun lantarki na tsawon sa'a ɗaya ne kawai a rana. Mutane suna cikin tsoro saboda yaƙi, mutumin ya ce. Ba sa farin ciki da tashin farashin abinci, inji shi, ya ƙara da cewa farashin kayayyaki ya ninka sosai. Akwai adadin iyalan masu yawa da suka fice daga birnin. Harkokin tattalin arzikin birnin akasari sun ta'allaka ne a kan hada-hada da maƙwabtan ƙasashe kamar Nijar da Algeria, amma matakan ƙungiyar JNIM sun sa 'yan kasuwa da dama sun bar birnin, abin da ya haddasa wato durƙushewar kasuwanci da kuma ɗaukewar ƙafa a kan tituna. Ƙawanyar da aka yi wa biranen biyu ta zo a lokacin da mayaƙa masu gaba da juna a Mali suke wato rige-rigen maye gurbin da aka samu sanadiyyar ficewar dakarun ƙasashen duniya. A watan Yuli ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da kawo ƙarshen aikinta, kuma ta ce dakarunta sannu a hankali za su bar ƙasar a watan Disamba, bayan shugabannin mulkin soja a Mali sun ƙi tsawaita zaman dakarun. Wato wannan ya janyo duka da dakarun gwamnati da ƙungiyoyin Abizinawa 'yan aware suka lashe takobin mamaye sansanonin rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda ke arewacin ƙasar, yankin da ke ƙarƙashin ikon Abizinawa tun yarjejeniyar zaman lafiya ta shekarar 2015. An fara gwabza faɗa a watan Agusta don samun iko da wani fili na Majalisar Ɗinkin Duniya a garin Ber, kuma abu ya ƙazanta tun daga sannan. Mayaƙan JNIM su ma sun yi amfani da hargitsin da ake ciki inda suka ƙaddamar da hare-hare a kan dakarun gwamnati. Ƙungiyoyin Abizinawa sun ce sun kai hari kan sansanonin dakarun gwamnati guda biyar, kuma a wasu saƙonni da suka wallafa a shafukan sada zumunta cikin watan jiya, suna yunƙurin karɓe iko ne da ɗaukacin arewacin Mali, inda suke son kafa wata ƙasa mai 'yancin cin gashin kanta da ake kira wato Azawad. A lokaci guda kuma sojojin gwamnati sun ce sun sha alwashin sake ƙwace iko da ɗaukacin faɗin ƙasar, kuma a ranar Litinin sun tura wata babbar kwambar sojoji zuwa Kidal, wani gari a arewa wanda shi ne babban tungar Abizinawa. Wato muna ɗauke ko kuma muna ɗaukar tabbatar da tsaro a gaba ɗayan ƙasar a matsayin wani lamari mai matuƙar fifiko, Kanal Malick Diaw, wani babban ƙusa a cikin shugabannin mulkin sojin ƙasar, ya faɗa wa Majalisar Dokoki ta riƙon ƙwarya a farkon wannan watan. Muna aiki tare da rundunar soji don karɓo ƙasarmu, wadda tun da daɗewa take ƙarƙashin mamayar gungu-gungu na ƙidahumai marasa imani ko sanin doka balle addini, waɗanda burinsu kawai shi ne su jefa mutanen da ba su ji ba ba su gani ba masu ƙudurin su zauna lafiya su rayu cikin zaman lafiya a wahala da halaka. Muhammad Maulud Ramadan, wani mai magana da yawun gamayyar ƙungiyar wato Abizinawa da ake kira CMA, ya faɗa wa BBC cewa za mu dakatar da su, mun shafe tsawon lokaci muna shiri a kan hakan, za mu kawo ƙarin mayaƙa da suka shirya don wannan yaƙin. Rikicin Sahel. Rikicin yana barazanar bazuwa zuwa wajen Mali da kuma zuwa faɗin yankin Sahel na Afirka, yayin da duk ɓangarorin biyu da gwamnati da Abizinawa 'yan tawaye suke kira don samun tallafin ƙasashen duniya. Ƙungiyoyin Abizinawa a Libya da Algeria da Nijar sun bayyana goyon bayansu ga 'yan awaren na ƙasar Mali, har ma wani jagoran 'yan tawaye a Nijar ya yi kira ga mayaƙa su haɗu da su a fagen daga. Ben Bella, wani shugaban ƙawancen ƙungiyar CMA ta Abizinawa, ya faɗa wa BBC cewa bayan wannan jerin sanarwa mayaƙa daga Nijar da Algeria da Libya za su zo don mara mana baya a wannan yaƙin da muke yi. Wannan ƙawance zai tunkari ƙoƙarin faɗaɗa iko da Rasha ke yi wato a wannan yankin ta hanyar gwamnatocin juyin mulki a Mali da Nijar da kuma Burkina Faso. Mako 3 da ya wuce, shugabannin mulkin soji a Mali sun samu sa hannu kan yarjejeniyar tsaro da Burkina Faso da kuma Nijar, inda ƙawancensu ta yi alƙawarin taimakawa 'yar uwarta a kan 'yan tawaye masu gwagwarmaya da makamai ko kuma idan an kai mata hari daga ƙetare.
Matakin ya zo ne bayan wata barazana da sauran ƙasashen Afirka ta Yamma suka yi na amfani da dakarun soji wajen mayar da Nijar kan tafarkin mulkin farar hula. Duka ƙasashen uku na ƙarƙashin mulkin soji ne bayan juye-juyen mulkin da aka samu a cikin shekaru ukun da ta wuce. Lamarin ya janyo dakarun sojin Faransa da ke samar da taimakon tsaro a kan 'yan tada ƙayar baya masu iƙirarin jihadi da ke haɓaka a ƙasashen maƙwabtan juna uku suka fice daga Mali da Burkina Faso da kuma shirin fita daga Nijar. Mali dai tuni ta tunkari ƙungiyar sojojin hayar Wagner ta Rasha don samun taimakon ayyukan soji, kuma akwai raɗe-raɗin cewa Nijar da Burkina Faso ma za su bi sahunta. Dr. Alex Vines, daraktan shirin Afirka a cibiyar ƙwararrun masu ba da shawarwari ta Chatham House, ya ce da Nijar da kuma musamman ma Burkina Faso, waɗanda ke fama da nasu matsalolin tsaro a cikin gida, babu yiwuwar za su iya taimakawa dakarun sojin Mali. Abin da ƙawancen nan ba zai iya yi ba shi ne samar da taimakon sojoji ga junansu, ya ce. Ya ƙara da cewa sojojin hayar Wagner su ma babu alamun za su iya cike giɓin da dakarun Faransa suka bari, kuma ganin cewa Rasha ita ma tana fama da kanta, kuma su ma al'amura sun sha kansu, la'akari da ganin sun ba da himma can a wani ɓangare, musamman ma wajen yaƙi da Ukraine. Dr. Vines ya yi gargaɗin cewa gaza shawo kan rikicin a arewacin Mali zai raunana shugabannin mulkin soji a Bamako, kuma akwai yiwuwar samun wani juyin mulkin matuƙar shugabannin mulkin soji suka kasa magance ƙalubalen tsaron da yanzu suke fuskanta a kan shi. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shiftin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.